Canan kuma matsalar ruwan sha na ci gaba da yin barazana ga mazauna ƙauyuka da dama a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, inda suka buƙaci gwamnatin jihar da ta mayar da hankali wajen magance wannan matsalar. Al'ummar wasu ƙauyuka da ke ƙananan hukumomin Gaya da Tsanyawa a jihar sun nuna damuwa kan irin wahalar da suke fama da ita a ɓangaren matsalar ruwan sha, musamman a lokacin damuna da ta ja baya. Ga dai ci gaban wannan rahoton.
Mazauna ƙauyukan Ɓangashe da Aku da Tsamiya Uku da ke ƙaramar hukumar Wudil a jihar Kano sun bayyana damuwarsu dangane da matsalar ruwan sha yadda take ci gaba da ta'azzara a wannan yankin, inda wasu suka bayyana cewa dai suna shafe tsawon lokaci kafin su samu ruwan da za su sha.
Gaskiya muna fuskantar matsaloli sosai game da wannan matsala ta ruwa, saboda ko da lokacin za ga mai ruwa ma tun daga bayan gari ana tare shi, ana ruwa ruwa iya babu, kuma kuɗin ruwan ma ya ƙaru akan yadda muke saya da. Da nawa muke sayan ruwan? ₦50, 30, amma yanzu ka ji an ce jarka 150, wani ma ce ma 200. To kaga duk wannan abun talaka wani abu ne wanda in ka je gona ka dawo, ko ka je gona aikin ka dawo, gaba ɗaya nawa ka samu? Ka zo ka ce ruwa na 2000 ko 1500 a mai ɗan babban gida. To gaskiya ana fama da matsalolin ruwa sosai.
To musamman da inda muke samun sauƙin matsalar ruwa sai dai in damuna ta yi, amma aka ce damuna ta wuce mun fuskanci rani, to gaskiya muna samun matsalar ruwa ba ƙarami ba. To kuma hanyar ruwa da ake cewa ana bamu ruwan famfo daga Wudil, so akwai matsaloli dai gaskiya. Yanzu ruwan Wudil baya zuwa mana sakamakon ba mu da hanyoyin ruwa kamar na famfo a cikin garin Gaya. To muna fama da 'yan garuwa, sai sun zo cikin wannan gari na Ɓangahe sannan za su ɗebi ruwa a kura su tafi. A da akwai wata tanki da take kawo mana ruwa cikin garin Gaya.
Famfunan mu gaba ɗaya yanzu bai wuce guda ɗaya ba, kuma muna da famfo ya kai kimanin 40 da wani abu a garin nan, amma babu wani wanda yake da gyara. Wasu ruwa sun zo ramuka, ruwa ya zo ya lalata su, wasu kuma an ma daina sauraron gyaran su.
Zan je in samu ruwa ne, zan je nan bayan makarantar, bayan firamare ɗinmu muna da rijiya, nan muke samun ruwa. Sai mun je kuma rijiya ce jawa muke yi.
Haka zalika wani mazaunin ƙauye da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa a jihar Kano, Malam Musa, ya bayyana mana yadda wannan matsalar ruwan sha ke jefa al'ummar yankin a cikin wani yanayi.
Gaskiya muna nan dai muna bin layi sakamakon ba mu da isasshen burtsatse a nan yankin. Ya dace a ce an ƙara mana burtsatse ko guda ɗaya ne sakamakon yanayin layin da muke tarawa a nan gurin. Yanzu nan kama tun daga bakin kasuwa abin da yau nan ƙofar gabas, aƙalla in zaka lissafa iya burtsatse biyu gare mu. Muna kuma da buƙatar wani idan da damar da za a same shi sakamakon muna cikin wahala a ɓangaren ruwa.
Al'ummar ƙauyukan na ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnatin jihar Kano da ta mayar da hankali wajen samar musu da mafita dangane da wannan matsalar ruwan da suke fuskanta. Sai dai ko a baya-bayan nan tsohuwar shugabar ƙaramar hukuma ta riko a ƙaramar hukumar Wudil, Hajiya Bilkisu Ɗandago, ta yi wani ikirari da ke nuni da cewa babu wata ƙaramar hukuma a jihar Kano da za ta iya bugar ƙirji ta ce ba a wadata ta da ruwa a ƙarƙashin wannan gwamnatin ba. Al'amarin da wasu ke ganin cewa akwai shakku a cikin wannan kalaman nata. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.